Kai, shin ina kai ko dai ka ce bashin mutane za ka ce?
A'a, a'a, dan boloko, ba bashi na ci ba. Bauchi nan tafi yanzu haka wajen Hajiya Zainab Baraya Baban Tanko Wasto, Commissioner Human Affairs.
A'a, wai in na fahimce ka. Yanzu jikkata karatu. To amma kai mi a alaƙar ka da Hajiya Dr. Zainab Tanko? Saboda ni iya sani na kwamishina ta ta mata zalla. A an kai ina za ka?
Wai aikin alkhairi sai Commissioner Human Affairs zallan mata ne? Boloko, ita da kake kallon ta ba zallan mata take tallafawa ba, har da maza. Idan ka je da damuwarka ko wani bukatunka ko meye ne, sai ta ga inda ƙarfin ta ya ƙare saboda ta
Ai Allah bai ko bari ƙarhin Hajiya Zainab ya ƙare. Kai bari in faɗa ma fa. Akwai mace ta hi miliyan cikin jihar Bauchi, amma mai daraja gwamnan jihar Bauchi ya zaƙalo Hajiya Dr. Zainab Tanko, ya ce ta taho, ita za ta jagoranta lamurran mata na jihar Bauchi.
Tabbas.
Ai ko mata sun sha gata.
Sun sha.
Saboda yanzu iska mai kaɗawa ma ƙasar Bauchi, to mata sun hi maza gata.
Sun fi, sun fi.
Saboda ita Hajiya Dr. Zainab Tanko fa, ita ta ba mata tallafi na keken ɗinki.
Haka ne wannan.
Ta ba mata tallafi na firiza. Ta ba mata tallafi na injin na niƙa, su yi niƙa gida don su dogara da kansu.
Wannan haka ne. Tabbas.
Kai yanzu an kai matakin da ka bugi matarka nan garin Bauchi, da ka bugi matarka nan jihar Bauchi, to gwamma ka rungumi taransa koma lokacin da waya ta yi jajawur, saboda Dr. Zainab Tanko ta musu gata.
Wai dan Allah dan Annabi, dan boloko, ya kai ka san haka ne kan?
A'a, kai ko ai yanzu aikin alheri bai ɓuya, yanzu dai can kai inda take.
Can dai tana ta raba tallafi tallafi, na ce bari a banni baban na tafi.
To ai ni ma duk da ba a sa sunana ba sai na bi ka, don shi tallafi gidan Dr. Zainab na san ba mai yankewa.